Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin kundin marubuta, a inda muke kawo muku karatun littattafan hikaya da kuma labaran soyayya da abubuwan al'ajabi kamar yadda muka alkawalta muku. Yau mun kawo muku littafin Birnin Azzalumai wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, wanda ni Sani Sarki Uban Zuga zan ja akalar shirin a halin yanzu daga nan gidan TV AMD TV Hausa. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon fito da littafin nan akan lokaci. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garin ya yi tsit tamkar babu wata halitta mai rai a cikinsa in banda iskar da ke kaɗawa a yammacin, wacce ta sa busassun ganyayyakin bishiya ke yawo a ko'ina, babu wani sauti wanda kunnen mutum zai ji a matsayinsa na baƙo daga wata nahiyar. Ya yi shiga irin ta mafarauta kuma ya rataye kwari da baka a bayansa, sannan kuma ga takobi ɗaure a kan cinyarsa ta hagu. Sai tsoro ya ɗan kama shi kuma ya cika da mamaki domin gaba ɗaya gidajen mutanen garin da shagunan sana'o'i duk a kulle suke, alhalin yammaci ne ba dare ba. Ko ƙura ɗaya bai gani ba a kan hanya, bare ya tabbatar da cewa akwai wata bil'adama a cikin garin. Abin da ya ƙara ɗaure masa kai shine ga kayayyaki na 'yan kasuwa kala-kala an baje hajoji a kan tebura, amma babu mai siyarwa kuma babu mai siya. Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu, ashe kullum idan irin wannan lokaci ya yi, dole ne 'yan kasuwar su bar hajojinsu a waje a matsayin fansa ga rayukansu kuma haraji ga sarkin garin. A irin wannan lokaci fadawan sarki ke fitowa karɓar harajin, kuma duk mutumin da suka gani a waje rabke shi za su yi su sanya masa sasari a kai shi kurkuku a kulle, kuma ba wai dukiyarsa ba ko tsaba, hatta gidansa da gonarsa sun zama na sarki. A can kurkuku kuwa aikin bauta za a rinka kai shi can gonar sarki. A wannan gari mai suna Birnin Azzalumai, kowa ma ka gani azzalumi ne, walau attajiri, talaka da mai sarauta, babu wanda yake tsira da ransa ko lafiyarsa da mutuncinsa da arzikinsa face ya kasance sadaukin gaske, ko kuma duk inda yake yana tare da dakarun da za su iya kare shi. Rayuwa ake yi irin ta dabbobi gami da kashin dankali, wanda duk ya fi ƙarfinka zai iya kashe kai gaje gidanka, matayenka da dukkan dukiyarka. Lokacin da baƙo mafarauci Zaunal ya iso har tsakiyar wannan gari, sai ya nufi wata rijiya da ke gefen hanya domin ya sha ruwa. Ko da ya buɗe murfin rijiyar ya ɗauki guga ya zira a ciki don ya ɗebo ruwa, sai ya hango dakaru sama da 5,000 daga gabas da yamma, kudu da arewa bisa dawakai, kuma ɗauke da muggan makamai sun dirfafo shi a sukwane, sai ka ce yaƙi za su yi da wata babbar runduna, amma kan mutum ɗaya suka dirfafo. Ko da ganin haka sai Zaunal ya yarda guga ya yi tsayuwa irin ta manyan jarumai waɗanda ba su san tsoro ba, yana sauraron isowarsu. Su ko waɗannan dubunnan dakaru sai suka ƙarawa dawakansu ƙaimun gudu cikin mugun nufi da zalunci. Dan ganin sun iso kansa sun ragargaza shi, sai da ya rage saura bai fi taku 5 ba a tsakaninsu da shi, sai ya daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka harbo shi. Ai kuwa sai suka yi karo da junansu, dawakai suka haɗa ƙirazansu, mahayansu suka rinka faɗowa ƙasa aka rinka turmushe su. Da ƙyar dakarun suka tsayar da dawakansu suka dawo cikin hayyacinsu a lokacin da mafi yawan sun samu raunuka, kawai sai suka ji an bushe da dariya. A fusace suka waigo zuwa inda dariyar ta fito, sai suka ga ashe bakon mafarauci ne zaune a can gefe ɗaya, bisa wanda kali ya ɗora ƙafarsa guda kan ɗaya. Ko da ganin hakan sai dakarun suka fusata, nan take su duka suka sake rugowa da gudu zuwa kansa riƙe da makamansu tsirara. Cikin zafin nama Zaunal ya zara tasa takobin, shi ma ya falfala da gudun tsiya ya tare su, yana mai ratsawa tsakiyarsu da ƙarfin tsiya, aka rugunsume da azababben yaƙi. Nan fa suka rinka kai masa sara da suka ta ko'ina yana karewa, yana bazar da su, yana tarwatsa su, har sai da ya fice fit zuwa ƙarshen su. Sai gashi da yawan su na zuba a ƙasa a raunane, jini na zuba a sassan jikinsu, amma shi Zaunal ko ƙwarzanewa bai yi ba, al'amarin da ya jefa dakarun cikin tsananin al'ajabi kenan, domin ba su taɓa haɗuwa da jarumi mai jarumtaka da zafin nama irin nasa ba. Wasu daga cikin dakarun sai suka ɗan firgita suka ɗan ja da baya, ko da ganin haka sai shugaban nasu ya daka musu tsawa.
Wai shin tsoro kuke ji ne? Ai komai jarumtakarsa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ku zo mu sake yi masa rubdugu kafin ya gama da mu, mu duka. Dole ne ya gaji, mu gama da shi.
Da jin haka sai dakarun suka sake rugawa zuwa kan Zaunal a karo na uku, suna masu yin ihu da kururuwa. Ai kuwa sai shi ma ya tare su aka sake ruguntsumewa da azababben yaƙi mai matuƙar ban tsoro. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 300 ba, Zaunal ya kai dukkanin waɗannan dakaru ƙasa, ya zama da cewa babu wanda bai samu rauni ba a jikinsu.
Har izuwa wannan lokaci ɗayansu bai samu nasarar ya kusa jikinsa ba. Al'amarin da ya razana dakarun kenan fiye da koyaushe. Shugaban dakarun ya fara cika wandonsa da iska, ya daka tsalle ya dira bisa dokinsa yana mai dafa raunin da ke bisa kafaɗarsa ta hagu. Ya zaburi dokin da gudu yana mai tunkarar gidan sarki. Ko da ganin haka sai su ma sauran suka yunƙura da ƙyar suka ranta a nakare. Wasu ma da jan ciki suka kai labari sakamakon raunin da ke jikinsu. Nan da nan kasuwar ta daɗe da zama kamar yadda take da farko. Maimakon jarumi Zaune bar wannan wuri, sai ya ƙarasa gaban wani teburi na mai siyar da 'ya'yan itatuwa, ya ɗauki tuffa guda ɗaya ya datsa ta da takobin hannunsa ya kama ci, kuma ya zauna dirshan akan kujerar mai teburin yana mai ɗora ƙafarsa guda ɗaya bisa ɗaya. Ashe duk abin da ke faruwa mutanen gari da ke cikin gidajensu bisa benaye suna leƙe ta cikin tagogin a tsorace, suna matuƙar mamakin abin da ke faruwa tsakanin baƙon jarumi Zaunal da dakarun sarki. Saboda yau ne karo na farko da aka samu jarumin da ya fito fili a irin wannan rana har ma ya iya korar dakarun sarki, ya hana su aiwatar da zaluncin da suka saba yi na kwashe dukiyar jama'a gami da rabke su ana kama su tamkar bera da kyanwa. A wannan lokaci mutanen wannan gari sun yi matuƙar farin ciki bisa faruwar wannan al'amari, kuma suna son su fito su ci gaba da harkokinsu na kasuwanci, amma sai suka kasa. Bayan tafiyar dakarun sarki da kimanin kusan rabin sa'a, amma shiru ba su dawo ba, kuma ko mutum ɗaya daga cikin mutanen garin bai fito ba, sai Zainal ya miƙe tsaye kuma ya buɗi baki cikin ɗaga murya ya ce, "Wai shin babu maza a garin nan? Duka sai mata, yaya za ku banzartar da dukiyarku akan titi, kuna ji kuna gani, saboda tsoron azzalumin sarkinku? To ku sani cewa daga yau an daina yi muku wannan baƙin zalunci, na umarce ku da ku fito ku ci gaba da harkokinku kamar yadda kuka saba. Na rantse da darajar iyayena ba zan bari a cutar da ɗayanku ba." Haka dai jarumi Zaunal ya ci gaba da yin wannan jawabi yana kai kawo a cikin birnin, amma ko sautin tari bai ji ba na wani bil'adama. Ko da Zaunal ya ɗan kewaya kusan rabin garin bai ga an amsa kiransa ba, kuma gashi ba shi da masauki, ba shi da guziri, sai yanke hukuncin ya banke ƙofar wani gida ya shiga ya nemi masaukin kowane hali. Kai tsaye dirfafi wani ƙaramin gida da ke tsakiyar waɗansu ƙerarrun gidaje biyu waɗanda da ganin su kasancewa na mashahuran attajirai ne. Ko da ya ga saura bai fita ku biyar ba kacal tsakaninsa da ƙofar gidan, sai kawai ya ga an buɗe ƙofar gidan, yana yin arba da wanda ya fito daga cikin gidan, sai ji gaba ɗaya tsigar jikinsa ta tashi. Nan take ya ruɗe kuma ya ɗimauce, ba kuma ba ne ya haddasa masa hakan ba face ya yi arba da wata tsaleliyar budurwa wacce kyawunta ya fi gaban kwatance ko misali. Ko a tarihi Zaunal bai taɓa jin labarin mace mai kyawun wannan ba. Budurwa ce wadda shekarunta ba za su fi 18 ba, doguwa ce mai madaidaicin kaurin jiki, wato ita ba mai ƙiba ba kuma ba siririya ba. A taƙaice dai tsaka-tsakiya, tana da sura mai siffar kalangu. Tana da cikakken ƙirji gami da tudun baya, gashin kanta kuwa dogo ne baƙi siɗik mai ƙyalli ya zuba har ƙasan kwankwasanta, idanunta manya dara-dara kuma farare ƙal gami da ratsin baƙi na tsakiya tamkar ɗigon tawada a cikin madarar shanu. Hancinta kuwa dogo ne siriri a saman ɗan ƙaramin bakinta tamkar yankan wuƙa. Tana da wushiriyarta a tsakiyar ƙananan haƙoranta na ƙasa masu hasken gaske. Kai tsaye wannan kyakkyawar budurwa ta tunkaro jarumi Zaunal, fuskar ta a murtuke tamkar an aiko mata da saƙon mutuwa. A wannan lokaci tana sanye da waɗansu matsatsin tufafi na fatar damusa, waɗanda suka ƙara bayyana kyakkyawar surarta. A gefen kwiɓin cinyar budurwar ta dama akwai wata takobi mai kyan gaske wacce kufanta na zinare ne. Nan take jarumi Zaunal ya ji kamar an zare masa dukkan baƙin cikin rayuwarsa bisa ganin wannan kyakkyawar budurwar da ta tunkaro shi. A lokacin da ya ƙura mata idanu ko ƙiftawa baya yi, kai da gani ka san ya kamu da tsananin santa da sha'awarta nan take. Budurwar ta iso dab da Zaunal, ya zama da cewa tazararsu bata wuce taku ɗaya ba har suna iya jin numfashin juna. Kawai sai budurwar ta daka masa tsawa ta ce,
Kai mahaukacin ina ne ka tsaya ana alhalin kayi wannan a babbar barna haka? To ka sani cewa duk abin da kake takama da shi walau ƙarfi, tsafi ko sa'a, sarkin garin nan ya fi ka. Maza ka bar nan wajen kafin sarki ya iso, idan ba haka ba kuwa za a ɗauki buzunka.
Kafin budurwar ta gama rufe bakinta sai suka hango wata ƙura daga can nesa ta turniƙe sararin samaniya. Da ganin haka sai budurwar ta yi fito da bakinta, nan take sai ya ga wani farin ingarman doki ya fito a sukwane daga cikin wannan gida wanda budurwar ta fito. Ya nufo inda take, da isowar dokin gare ta sai ta daka tsalle ta haye kansa, sannan ta dubi baƙo Zaunal ta ce masa,
Kawo bayan dokin idan kana son ka rayu.
Ba tare da wata gardama ba sai Zaunal ya daka tsalle ya haye bayan dokin, ita kuwa budurwar sai ta zunguri cikin dokin da kafafunta ta sakar masa linzami.
Nan fa dokin nata ya farfala da azababban gudu, gudu na gaban kwatance tamkar an taɓe baka iyakar taɓewa an saki kibiya. A nan za mu dakata, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu ranar Litinin, a inda za ku ji ci gaban labarin Sadauki Zaunal da wannan baƙuwar jaruma da ba mu san sunanta ba. Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ci.